بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Alhamis, 13 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 30 ga watan 4 miladiya ta 2026. Majalisinmu na karatun littafin Suwar min Hayati Sahaba na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, za mu tashi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Maz'un. Usman bin Maz'un. Athar ibn Maz'un jiwarallahi ala kulli jiwarin. Taken shine Abdullahi ibn Usman bin Maz'un ya fifita maƙwabtaka da Allah akan maƙwabtaka da kowa a duniya. Da haka shi ya fi sanya makwabci Allah akan ya makwabci kowa a duniya. Kanat al-arabu fil jahiliya, malai ce Larabawa a lokacin jahiliya sun kasance tara annal aisha kullal aishi, suna ganin cewa dukkan wani abu da yake buƙata a rayuwa, gaba ɗaya buƙatar rayuwa, fi kasi khamrin, bai wuce dai tambulan ɗin shan giya ba. Daga shi Balarabe a wancan lokaci abin da ya fifita number one, yake ganin wannan shine ƙarshen jin daɗin duniya, yana bai wuce yana cikin tambulan ɗin giya ba. Yantashi sharibuna bihumayaha, wadda su mashayan za su dinga shanta iya shanta. Daka a wancan lokacin iya yadda ka ƙware a shan giya, iya ƙoƙarinka wajen shan giya, iya jin daɗinka kenan, saboda za ka dinga jin ka hai hai, hankalinka a sama, kanka a sama, ba abin da ya dame ka, ba ka da prejo. Shi yasa kai ganin lokacin da miji Ummu Sulaim, sirikin Anas, Abu Talha al-Ansari ya musulunta, Anas yake cewa da aka saukar da haramcin shan giya, diron diron giya, kamar ka ce tulu tulun giya ne a gidansa. Da ya ciro tulunan gidan shi ya zubar a ƙofar gidansa, ƙofar gidan sai da ya jike jagab, duka kuma giya ne, ba wani abu na kwatami. Ran da Allah sarki ya haramta shan giya, titunan garin Madina, kwalbati kwalbati na garin Madina dukka sai da suka cika fal da giya. Sai da ya zama idan zaka zo masallaci sai ka dinga sa kafarka a kan layuka cikin caɓi caɓi caɓin giya, saboda kowane layi idan ka bi an malale layin da giya, nan an malale shi da giya, can an malale shi da giya, saboda yadda suke shan abin da yawa. Wata aba ce da gidan kowa akwai, maza na sha, mata na sha, kawai an ɗauke shi kamar wani abu ya burgewa kawai ya zama kana shan giya. To a wani lokacin bala'i ba abin da ya sa a gaba illa shan giya. Wa ganiyati ubin yastamti'ul mu'jabuna bi jamaliha. Malai ce sai kuma bayan shan giya, Balarabe ya ɗauki jin daɗin duniya shine mutum ya samu mace kyakkyawa wadda zunzurutun kyanta ba ta buƙatan ta yi kwalliya don kyau, kawai su dinga jin waƙoƙin da za ta rerawa a gabansu tana kaɗa jiki tana rawa. Kawai a zo a sa teburin shan giya a gaba, ga mata kyawawa iya kyau sun yi dressing half naked, rabi a rufe rabi a buɗe, suna rawa suna kaɗa jiki. To shi Balarabe iya wannan ya ɗauka jin daɗin duniya, kawai ka kalli mata ka sha giya. Wa ghazwatin ala zuhuril jiyadi safinat. Abu na uku kuma na jin daɗi shine a je yaƙe-yaƙe kan dawakai ingarmai masu tsayawa kan kafafuwa guda uku su naɗe kafa ta huɗu. Yastahillu biha al-ghuzatu ma harrama Allahu min dima'il ibadi wa amwalihim.
Wadda yaƙe-yaƙen da suke fa ba yaƙe-yaƙe mai na hankali, suna yaƙe-yaƙen ne kawai na cin gar, su je su samu wadda suka fi ƙarfi, su ƙwace musu dukiyoyinsu, su kashe wadda suka ga daman kashewa don a tsorace su. Idan kawai ƙabila na so ta nuna fin ƙarfi ko ta nuna ta isa, kawai sai ta afka ma wata ƙabila tsakar dare, ta kashe na kashewa, ta kama matansu, ta kama yaransu, ta kwashe dabbobinsu, ta kwashe dukiyarsu. Daga nan wannan ƙabila tana tsoronta, ita ma in ta shiri ta yunƙuro sai ta kawo musu hari. Wannan suka ɗauka a matsayin jin daɗin duniya kawai. Mun fi ƙarfin suwa ne, suwa na tsoron mu, mun fi ƙarfin suwa ne, suwa ne ma suna jin tsoron mu, ba za su iya faɗa da mu ba, ai mun afka musu lokaci guda. Wannan suka ɗauka shine kaɗai morewar duniya, mun fi ƙarfin kowa, mun sha giya, mata sun kaɗa mana jiki. Wannan Balarabe shi ɗauka a matsayin jin daɗi. Shi yasa ake ci abin jahiliya ai. Yanzu a nan me abin daɗi? Ka sha abu, hankalinka ya tafi, ka zo ka sa mata a gaba sun maka rawa, ka je garin faɗa an kashe ka. Idan ma ka kashe ɗin, to me ka ribata abin da ba wani amfani zai maka a duniya ba? Shi yasa aka ci abin jahiliya, ba hankali. Lakin Uthman bin Maz'un, malaci sai dai sahabi manzo Allah Usman bin Maz'un, ahadu hukama'il Arab fil jahiliya, yana daga cikin masu hikimar Larabawa a jahiliya, yana daga cikin masu hangen nesa da hankali. Kana yara anna li hayati ghayatin asma min zalik. Shi ya tsaya ya fahimci cewa fa rayuwa da ake ganin nan tana da wasu ababen da ya kamata mutum ya cimma, wadda suka fi wayannan ababai guda ukun girma. A shaye-shaye, kallon mata su kaɗa mana jiki, mu je yaƙi a kashe na kashewa, kai, ya ce rayuwa ya kamata a ce ta fi haka muhimmanci. Wa hadafan ajal kuma ajal kuma sannan rayuwa fa tana da wasu ababai da ya kamata mutum ya sa a gaba don cimma masu girma. Ya zama kana da wasu aims, kana da objectives da kake so ka cimma a rayuwa. Ba ko gaje ka samu mutum na bacci tsakar dare ka kashe shi, ka kwashe dukiyarsa, kawai ka zo ka siya giya da kuɗin ka ba mata kuɗi su ma rawa a gabanka, shikenan ka ji daɗi. Ra'ayi mai kari bata. Ya ce bai kamata ya zama wannan shine burin ɗan adam ba. Min ajli dhalik, maliki na daga dalilin haka ne ma yasa harrama al-khamrata ala nafsi, ya haramta wa kan shan giya. Gashi lokacin shari'a bata haramta, amma shi ya haramta wa kansa. Fa ma arafa laha ta'aman, bai taba ɗanɗana giya ballantana ya sanya zaƙin ta yake, bai taɓa yi ba, bai taɓa ba ko su ɗaya. Ya ce wai bai bari mu ji, bai taɓa yi ba. Wala masu ila an zalika qala, lokacin da aka tambaye shi me yasa kai baka taɓa ɗanɗana giya ba ballantana ka sha, sai ya ce tabban lakum, ya ce tir kuɗin ma da ku, kuma tir da ku. A ashrabu shay'an yuzhibu aqli, ni da hankalina ba mahaukaci ba, zan je in sha abin da zai tafiyar min da hankalina in zan kaman dabba. Wa yudhikum minni man huwa duni, a sami yaro ƙarami da bai kini ba ma na haife shi, ina tafiya ina layi, ina tafiya ina tangadi, ina suruta, ina maye, na yi marisa, yara 'ya'yan ciki na tsaya suna min dariya, 'ya'yana su shiga bakin ciki, 'yan uwana su shiga bakin ciki, ƙananan yara su mun kayi marisa ka sha kamfo, su mun ihu, su mun dariya. Wa yaj'aluni unkihu karimati liman la urid, kuma ya zama bani hankali na har ta yadda ma wani zai ce mun aura min yarka, ya ce sai ce je kana aura maka yata mai daraja mai kima, amma na ba da ta ga wadda ba shi nake son ba, inda a cikin hankali na ne. Haka ake fada, wai yana son yarka ba zai maka magana yar ba sai ya bari ka bugu kana tangadi, sai ce ya wane ga dinari 2 aura min yarka, sai ya karɓa ya ce jama'a ku shaida na aura mishi, kuma shi ta auru. Ce irin hauka ne wannan wallahi. Sai ce na rantsi da Allah, la azuquha mamtaddat biyal hayatu, ya ce na yi alƙawari wallahi bazan taɓa ɗanɗana giya ba a rayuwata, matuƙar Ubangiji ya tsawaita rayuwata bazan taɓa sha ba. Walamma ashraqat jaziratul arabi bi nuril islam, malaki lokacin da tsibirin Larabawa ya haskaku da hasken musulunci, wa ba'atha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam, Allah kuma ya turo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da musulunci, bidinil huda wal haqq, da addinin shari'a da gaskiya. Kana Uthman bin Maz'un min al-mubadirina ila ad-dukhul fi dinillahi azza wa jalla. Uthman bin Maz'un yana daga cikin wadda suka fara yin sauri, suka gaggawa suka shiga addinin musulunci.
Bai tsaya a baya baya ba, yayi sauri wajen shiga addinin musulunci. Id lam yasbiquhu illa ila hadha alkhairi ghayru 12 rajulan. Malici kwata kwata babu da suka riga shiga musulunci face mutum 12 kacal. In ka lissafa na Khadija, Abubakar, Umar, sai na Ali, kaza, ka zo mutum na number 12, to shine ya musulunci ana garin Makka, shine mutum na 12 a shiga musulunci. Maliki shawal islam wal islam Uthman bin Maz'un qissatun rawaha Abdullah bin Abbas qala. Maliki tarihin musulunci Usman bin Maz'un yana da wata ƙissa ta musamman wadda za ta baka mamakin ya aka yi ma ya musulunta. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kanin Annabi Abdullahi dan Mas'ud shi ya rawaito mana, yace bainama kana Rasulullahi sallallahu wa sallamu alaihi jalisan bi fina'i baitihi fi Makka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a irin ƙarshen gida, kamar ka ce ƙofar gida, jikin gida ta ƙarshe haka. Annabi na zaune a garin Makka, a jikin gidan Annabi, lokacin Annabi na Makka. Idh marra bihi Usman bin Maz'un ghayra abihi lahu. Usman bin Maz'un sai zo wucewa ta inda Annabi ke zaune a ƙofar gida, bai ma kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune a wannan waje, bai ma kula ba. Wala multafitin ilai, kuma sannan bai ma juya ballantana ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa: ala tajlisu ilayya ya Abas Sa'ibi natahaddathu sa'atan? Kune shine Abas Sa'ib. Manzala sai ya ce: ya kai Abas Sa'ib, ba za ka dan zauna da ni ba, mu dan yi magana da kai na 'yan minti 2 ka kaɗan dai haka? Kaga yadda manzala yake wa'azi, yake da'awa kaɗan kaɗan. Cewa ne yanzu daga shi sai manzon Allah, shi da shi kawai, one on one. Yace ba za yi ka zauna da ni ba, mu dan yi magana haka kaɗan, mu dan tattauna? Kala bala, sai ce ba damuwa mana ya Muhammad, bari mu zauna mana, ba matsala. Sun majalasa amamahu. Usman bin Maz'un sai zo ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na kallon shi ma na kallon Annabi. Wa bainama huwa yatahaddathu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi, lokacin da suke magana Annabi, Annabi na magana na ba Annabi ansa, shi ma yana magana, Annabi na ba shi ansa. Ra'ahu wa qad shakhasa bi basri ila as-sama'i wa thabbata nazarahu fiha qalilan min al-waqti. Usman bin Maz'un kawai sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kanshi sama. Usman bin Maz'un sai fara mamaki, muna magana da mutum yana faɗa yana faɗa, kawai yayi shiru. Kawai sai Annabi ya ɗaga kanshi sama. Da ya ɗaga kanshi sama kuma sai ɗan tsayi da kallon shi a sama kaɗan haka zuwa wani lokaci. ثم جعل يهبط ببصره إلى الأرض شيئا فشيئا حتى استقر فيها. Daga saman da maza daga kanshi, Annabi sai yake sauka da kanshi kaɗan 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 kaɗan, har sai da manzala ya dawo da kanshi daidai. Thumma akaza yataharrafu an jalisi Uthman bin Maz'un. Can kuma kawai sai Usman bin Maz'un ya ga manzo Allah ya fara kuma da baya da baya. A zaunin fara Annabi yake, kawai sai ga Annabi ya fara kuma da baya, Annabi ya fara kuma da baya, Annabi ya fara kuma da baya, Annabi na kuma da baya, hatta balagal makan alladhi wada'a basarahu fihi, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a inda dai sauke idan shin nan ya sa idan shi a ƙasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da kuma da baya da baya da baya da baya, inda kan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai daidaita a ƙasa in yayi zama normal, har sai da manzo Allah ya ji baya. Abin da yake nufi shine manzo Allah ya ja da baya sosai tsakanin shi Usman bin Maz'un. Ai da Annabi suna zo suna magana, da ya daga kanshi sama ya jima can, Annabi sai sauke kanshi haka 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 haka, har sai can kuma sai ga Annabi ya fara kuma da baya da baya da baya da baya, har sai da ya zama inda Annabi ke kallo a yayin da ya yi baya kanshi ba zai takura wajen kallon wannan wajen ba. An fahimce ni? To shine yake cewa thumma ja'ala hatta balaga, okay, thumma ja'ala yuharriku ra'sahu ka'annahu yastafhimu an shay'in yuqalu la. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan kuma sai yake ta haka da kai, irin ka'annahu yastafhim, kamar yana ƙoƙarin fahimtar wani abu da ake gaya masa. Ana gana wa kana eh Ana ya girgiza kai, alama ana gaya wa Annabi wani abu. Annabi yana nuna mai gaya shi cewa ya fahimta, eh, ya fahimta, tabbas yana fahimta. Annabi bai yi magana bari, amma yana girgiza kai, yana girgiza kai, yana girgiza, alama ana gaya masa wani abu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fahimtar wannan abun. Kullu zalika ja'ala Usman bin Maz'un yanzuru ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Usman bin Maz'un a lokacin shi duk wannan abin da yake faruwa fa, sai ya tsaya yana kallon Annabi dahishan, a tsorace, mimma ra'a, game da abin da ya faru da Annabi, mustagriban ma waqa'a, yana ganin wani abu bako ya faru da manzon Allah wanda bai taba gani haka ya faru ba. Ko kai ne ai zaka yi mamaki, kawai kuna magana, in yanzu ne za a ce aljanu ko kuna magana da mutum, kawai shi ya kalli sama, ya tsaya can kuma ya sauke kai, ai sai ka ce a kuna biya faru. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba za ka ce wani abu ya faru da shi mara kyau ba. Da haka Usman bin Maz'un sai hankalin shi ya tashi, ya tsorata, saboda ya ga wani abin da bai taɓa gani ya faru da Annabi ba. Falamma ba da Rasulu salawatullahi salamu alaihi, lokan da can abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki ya yaye wa manzon Allah, wa ka'annahu wa jami'a ma qila la, kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haddace abin da aka gaya masa can, sai ga manzon Allah ya dawo cikin yanayinsa na normal. Akaza yarfa'u basarahu nahwa as-sama'i shay'an fa shay'an. Sai bai gushe ba still Annabi sai ki ƙara ɗaga kanshi kaɗan haka sama, kaɗan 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 kaɗan. Fa ka'annama yattabu ahadan, kamar yadda ka iya cewa manzo Allah yana bin wanda kallo. Annabi na ɗaga kanshi kaɗan haka sama, can sama, can sama, can sama, can sama, can sama, kamar wani abu yana hawa sama, Annabi na bin shi da kallo. Thumma allaka basarahu bidhalika alladhi tawara fi samai. Manzo Allah sai ya kurawa wannan abin da yake kallo a sama din, ya kura masa ido a sararin samaniya. Usman bin Maz'un baya kallon me Annabi ke kallo, amma dai yana kallon alamar cewa fa manzon Allah akwai abin da ya kura wa ido yake kallo, kuma wannan abin da Annabi ke kallo alama sama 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 yake yi. Fa ka'annahu yatamalla minhu wa yuwaddihu, kaman ka iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika ido da shi kenan, Annabi ya buɗe ido sosai dan ganin abin yana bashi mamaki ko yana burge shi, kuma kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam na masa bankwana. Ai akwai kallon da zaka nawa abu sai ya zama kaman bankwana kake da shi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga kai sama ya zama ya kura wa abin ido, kuma sai ya zama kamar bankwana ma yake da shi. Thumma adai ila Usman bin Maz'un. Can bayan Annabi ya jima idan shi a sama, Annabi ya daina kallon abin, sai dawo da kansa mai albarka ya fara kallon Usman bin Maz'un. Da aka yi dawo bi basarihi, da ganinsa, waje sai da gangan jikinsa, Annabi ya dawo da hankalin shi kan Usman bin Maz'un. Kama kana awwal al'amri, malai ce kamar yadda a farkon lamarin da suka fara zama suna hira normal, daga baya wannan abin ya samu Annabi, da aka sai ya dawo ya bashi hankali. Inda zalika haddaka Uthman bin Maz'un bi basrihi fi wajhi Rasul salawatullahi wa salamu alaihi tawilan. Usman bin Maz'un da ya ga wannan abin ya faru da Annabi, shi ma kuma ya sai ya kura wa fuskan Annabi kallo, ya kura wa Annabi ido, ya kura Annabi ido, ya sa idansa a jikin fuskar Annabi yana ta kallon Annabi lokaci mai tsayi. Annabi ko bai ci masa komai ba. Kaga alama ne cewa abin da Usman bin Maz'un ya kalla ga Annabi, abin ya tayar mai hankali, ya ba shi tsoro, kuma ya firgita shi. Daka waƙala sai ce ya Muhammad, Usman bin Maz'un ya ce ya Muhammad, laqad jalastuka qabla dhalika kathira. Yace kafin wannan lokacin fa na zauna da kai lokuta daban-daban, so da yawa mun zauna mun yi magana, na tafi mun zauna mun yi magana sosai. Fama ra'aituka taf'alu fi'laka al-yawm, amma gaskiya ban taba ganin ya Rasulullahi ka aikata irin abin da ka aikata min yau ba. Abin da ya rikita ni, ya bani tsoro, kayi abin da wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani tsoro. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya ce wa hal tanabbahata ila dhalika ya Usman? Annabi sai ya ce Usman bin Maz'un, dama Ka hankaltu ga abin da ya faru da ni? Ka kula, ka gane akwai abin da na yi? Qala na'am, laqad nabbahtu ilai. Yace wallahi ya ma'aikin Allah, na tsaya na kalla, na ga me kai. Fa qala an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce atani rasulullahi Jibril anifan wa ana jalis. Ai muna kan tattaunawa da kai kawai sai ga malaika Jibril ya zo. Malaika Jibril yana zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fiska biyu, ko ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alƙawari, ko kuma ya zo manzon Allah kawai ba zata ai sako ake aiko shi ya kawo. Kaga kaman lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke gidan Aisha, ya ce mun yi alƙawari da malaika Jibril zai zo min yau lokaci kaza, amma kuma me faru bai zo ba. Mu mashal anbiya, mu taron manzannin Allah ba ma saba alƙawari. Mashar rusul, mu manzannin Allah, yan aikin Allah, ba ma saba alƙawari. Me ya faru Jibril bai zo ba? Annabi yana buga sanda yana cewa mu manzannin Allah ba ma saba alƙawari. Annabi na fita ƙofar ya sai ga malaika Jibril a tsaye. Ya ce ya Jibrilu, me ya faru baka zo da wuri ba? Ya ce ai ya Muhammad, tun lokacin da muka yi alƙawari da kai na ma riga na zo, amma ina waje. Sai ca to gidan baƙonka ne da ba za ka shiga ba? Sai ce ai akwai abin da ya hana ni shiga cikin gidan. Annabi sai ce me ya hana ka shiga? Sai ce akwai ɗan kwikwiyo a cikin gidan. Mu kuma annabawa ba ma, manzannin Allah, mala'iku ba ma shiga gidan da akwai kwikwiyo, ba ma shiga gidan da akwai mutum mutumi. Manzo Allah sai ya shiga gidan Aisha, akwai ɗan kwikwiyo a gidan. Ta ce kwikwiyo kuma bari a duba, ban san da shi ba. Aisha ta duba wani kusurwa kusurwa sai daga ɗan kwikwiyo. Da aka bi kafar ɗan kwikwiyon, ashe ya shigo ne ta wajen wanke-wanke, ɗan makwarari haka da ruwa yake fita. Aka fitar da kwikwiyo, mala'ika Jibril ya shigo. Kaga wannan yannan mala'iku, annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari da mala'ika Jibril kan lokaci da zai zo masa, kuma ya zo masa. Wani lokaci kuma suna zuwa kawai ba zata hakan nan, ba zata, an gane? To irin wannan zuwan ne. Wani lokaci mutanen da suke tare da annabi nan, ɗan ƙaramin kare, eh, ɗan ƙaramin kare Musa. Oh, baka san kwikwiyo ba? Okay, yaron kare. Eh.
Ɗan kare ne, ƙaramin.
Ɗan kare na? A bebi roba an daina wasan yaro ne baya ciki, sai wanda aka yi sunan ibada. To wani lokaci kuma mala'ika Jibril yana zuwa a surar Dihiyatul Kalbi, wani lokaci kuma yana zuwa a wata sura daban, kuma wani sahabin da suke tare da manzo Allah yana iya ganin sa. Akwai lokacin da Abbas bin Abdul Muttalib ya turo Abdullahi dan Abbas wajen Annabi. Da ya turo Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas ya zo wajen Annabin, sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a can nesa suna ganawa da wani mutumi, suna ta magana, suna ta magana, suna ta magana, ya gaji. Can sai koma wajen baban shi, ya ga alama tsayuwar da annabi suka yi da wancan mutumin ya ɗau lokaci mai tsayi. To sai koma ya samu baban shi Abbas, ya ce na je wajen annabi da ka aike ni karɓo ma saƙo, amma na same shi da wani baƙo, alama tattaunawa wasu ta yi nisa sosai. To shi yasa kar ni ban dawo ba kaga kamar na wuce wani, sai nace bari zo in gaya maka fa abin da yake faruwa da annabi din. Sai to ba matsala, bari in mun fita sallah ma haɗu da annabi din. Da shi Abbas suka fito, su fito sallah masallacin Annabi, sai ya ce ai ɗazu na aiko maka kaninka Abdullahi, amma ya haɗa kai a waje kaza, kuma ya tarar da kai kuna tare da wani da wani kai mutumi da bai san shi ba, amma ya kuna tattaunawa. Sai ce kai ya gan shi? Abbas sai hankalin shi tashi, sai ce ya gan shi. Sai ce ya Abbas, Abdullahi ya gan shi? Ya ce ya gan shi tabbas. Wani abu ne? Sai ya ce ai mala'ika Jibril ne, ai mun yi to doguwar tattaunawa ce. Sai ce kaitan Abdullahi ba zai tsufa da ido ba, tunda ya ce ya gan shi ba zai tsufa da ido ba. Eh mana, wannan abu ya gani kafin ya sai makance sosai ma, ya ce ba zai tsufa da ido ba. Wani lokaci akan gan shi haka Ka gane? Yanzu kamar sahabbai, in yanzu a so da Dihiyatul Kalbi ya zo, wannan babu effect, amma a wata sura ya zo daban, in ka gan shi kana sahabi zai yi ka tsufa da ido. To anan ma shine sai yake ce ai malaika Jibril ne ya zo min. Yace ka gan shi? Yace na gan shi. Yace ai Jibril ne ya zo min, ina zaune. Fa qala Usman taqulu Rasulullah. Sai ya ce ah, kana nufin malaika Jibril dan aiken Allah kenan da yake kawo saƙonni ma annabawa? Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam na'am. Annabi sai ce kwalai, malaika Jibril da yake kawo sako ma annabawa shi ya zo min dazin. Qala wa man ladhi qala laka dihi abin nan? Usman bin Maz'un sai ya ce to ya Muhammad, kuma me yace maka? Qala laqad qala. Annabi sai ya ce ai abin da yace min shine inna Allaha ya'muru bil adli, Allah fa yana umartan ku da ku zan masu adalci, wal ihsani, ku zan masu kyautata wa juna, wa ita'i dhil qurba, ku zan masu taimakon makusantanku, wa yanha anil fasha, Allah yana hana alfasha, munanan ayyuka kaman zina, wal munkar, da ababen ki marasa kyau, wal baghi, Allah kuma yana hana zalunci. Ya'izukum, Allah fa yana muku wa'azi da kansa, la'allakum tadhakkarun, da fatan za ku zan masu wa'astuwa. Qala Usmanu, Usmanu sai ya ce ya amuru bil adli, Allah yana umartan mu da adalci, wal ihsani, yana umartan mu da kyautatawa juna, wa ita'i dhil qurba, yana umartan mu da mu dinga taimaka makusantan mu. Naji wannan. Wa yanha, a gefe guda kuma Allah yana hani game da alfasha, muna ayyuka kamar zina, wal munkar, da ababen ki kamar ƙarya, wal baghi, da zalunci. Ni'ma ma ja'aka bihi. Usman bin Maz'un ya ce ma dalla, ma dalla da abin da ya zo maka da shi, wannan abu ya kai makura wajen kyau. Ai ko kai yanzu ba kai ake ga ka san wannan abin mai kyau ne. Falaqad amara bilubabil khair, haƙiƙa yayi umarni ne da tsantsan alkhairi. Duk ababen da Allah ya ce ayi, meye mara kyau anan? Babu. Ai ya amuru bil adli, adalci abu ne mai kyau kuma da kyau. In a ce misali da ana mana adalci, kaddara a Najeriya a ce ana mana adalci, da talaucin da muke ciki yanzu wallahi ba ma ciki. Me ya jawo muka fada wannan talaucin? Arzikin ƙasar gaba ɗaya ya koma hannun wasu tsirarin mutane da za ka yi ƙirga su da ɗan yatsa. Da accountable za ka ƙirga su wallahi, duk arzikin hannunsa yake. Masses ɗin kai ba ka ga EFCC ta kama mutum, sai ga kaman an kama mutumin da bai da hankali da yawa. Ka ji an ci ana tuhuman mutum biliyan 900. Biliyan fa, ba miliyan ba fa malam daɗi, biliyan 900, tiliyan ba kaɗan fa. Kawai ya yi minista, minista kawai ya yi. Wanda albashin ministoci nawa ne? Bai kai miliyan 2 fa. A ina ya tara biliyan 100 wani abu? Ka ji ana tuhumar mutum da biliyan 50, biliyan kaza. A ci an kama gidan mutum ya siya gidan miliyan 900 da wani abu, kusan gidan biliyan 1, daga shi sai matar shi sai yaran shi ƙwaya biyu da karnukan shi za su rayu a ciki. Kai yanzu biliyan 900, tiliyan 1 ba kaɗan. In yanzu a ce fi sabilillahi mutanen Borno za a raba musu, wallahi za a ɗan ji sauƙi sauƙin abin. Duk Borno a ce za a raba mana tiliyan 1, a ce daidai daidai kowa a tura mai account ɗinsa. Ba kwa address ɗin kowa account ɗinsa ba, in dai daga Borno ne, tura kowa account ɗinsa. Wallahi za ka kowa ya ɗan yi kumatu fa, kowa zai ɗan ji dama dama wallahi al'azim Allah. Amma a sun kwashe, suna ƙara neman political office don su ƙara kwasa ne. Duk wanda yana neman wani matsayin siyasa ba wai don ya muku aiki yake nema ba, yana nema ne don biyan buƙatar kansa. In ba haka ba, nomination form ana maganar miliyan 100, a ina zai sami miliyan 100? Ku kun san ba zai sa miliyan 100 ya ba ku taliya, ya ba wa matanku atamfa, ya kashe biliyan 5, biliyan 6, wani ma bashin banki zai ci, wai ku yi tsammanin wai ya muku aiki ba. Ta ya zai yi haka? A kasuwanci suka ɗauki abin, ai sun kashe kuɗinsu, za su ci riba. A ina da kuɗinku? To Allah yana umartar da adalci, wal ihsan, kyautata wa juna, Makusantanka a taimake su. Wannan me mara kyau? Duk abu ne mai kyau. Wa yana anil fahsha, Allah ya hana zina, wal munkar, a halaye marasa kyau, wal baghi, da zalunci. Yanzu wannan abu me mai kyau a cikin nan? Babu abu mai kyau. To shine sai yake cewa gaskiya wannan magana ta zo da tsantsan alkhairi. Wa naha an juzuri sharri kulliha, kuma ayan nan ta yi hani game da tushen sharri gaba ɗaya. Duk wani sharri a duniya ka kadda kawai ka auna, wannan abu guda uku ne tushensa: fasha, munkar, zalunci. Babu na huɗu, duk su ne sharri. Ƙala Usman, Usman sai ya ce fa ma in sami'tu ma sami'tuhu minhu, ya ce da dai ba musulmi ba ne, amma ina jin annabi ya karanta min ayan nan ƙwaya ɗaya, hatta staqarra al-imanu fi qalbi, kawai sai na ji imani ya tabbata cikin zuciyata. Aya ɗaya ta sa ya musulunta. Wasara Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ahabba ilayya min nafsi wa waladi. Yace sai ya zama san da nake wa manzon Allah yanzu ya fi san da nake wa kaina, ya fi san da nake wa ɗan da na haifa a cikina. A baya na tsana annabi ne, addinin mu ba ɗaya ba. Thumma aslamtu li rabbil alamin, ya ce a take sai na musulunta ga ubangijin talikai. Wa aslama ma'i ibni as-sa'ib, ɗana sai da ake Abu Sa'ib, ɗana Sa'ib ɗin ya musulunta tare da ni. Wa kawaya, ƴan uwana guda biyu su ma suka musulunta tare da ni, Qudamatu Abdullahi, sunan su Qudama da Abdullahi. Sanadiyar musulunta ta, ɗana ya musulunta, ƴan uwana guda biyu suka musulunta, ai yayi riba. Lam tunkir Quraish fi bari al-amri al-muslimin islamahum. A farko farkon musulunci, mushrikan garin Makka Qurayshawa ba su faɗa da musulmai kan addininsu, gani suke wani abu ne da ba inda zai je. Ka gane? Wuna da gani suke kawai kamar a kai shirme da Allah, me ina za su yi, ba wani abu za su yi, su nawa ne, ƙwaya nawa ne, me za su yi, abu abin da za su yi, haka suka ɗauki abu. Kaman mutum ne ya ce maka, yaro ne kana yana wasa da guduma, sai ya ce, "Baba, zan rusa wannan katangar da aka gina maka jiya." Sai ka ce, "A ba za ka yi rusa ba." Wal'alla kana fita gara ka samu ya rusa. Haka ne? Ai zara ba ta barin dami. To su da farko sun ɗauki al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne kamar shirme, ba inda zai je. Fama kanat tazidu, a lokacin da suka ga abin fana ƙara ƙaruwa, idra'at Muhammadan yamurru biha ala an taqulu fi zuhu, fama kanat tazidu, sun malai ce ba abin da yake ƙaruwa tsakanin Qurayshawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza ra'at Muhammadan yamurru biha ala an taqulu fi huzu'in, ba abin da suke ƙarawa Annabi sallallahu, ba wanda suke ƙarawa manzon Allah face kawai in sun ga Annabi ya zo wucewa sai su dinga cewa manzon Allah cikin izgili. Wato ba abin da Larabawa suke wa manzon Allah kwata-kwata a lokacin, face kawai sun ga Annabi ya zo wucewa cikin izgili su ce masa, "Inna gulama Bani Hashim yukallimu minas sama'i." Sai ce wai Annabi sai ga wai ya ce akwai wani yaro cikin Banu Hashimawa, wai ya ce ana mishi magana daga sama, wai tanazzalu alaihi alwahyu minha, kuma wai ana masa wahayi fa daga saman. Sai su tuntsire Annabi da dariya. Fa inna nasaru minkum kama Annabi Nuhu haka aka dinga masa. Annabi dai bai damu ba, zai wuce a masa izgili, ya wuce a zole shi, ya wuce. Duk inda Annabi zai wuce haka ake masa shi kadai. Sai ya ce daga an gaishe ba za a kira sunan shi ba, sai ya ce, "Wane, wai akwai wani fa yaro wani cikin Laraba Ƙurashawa, wai cewa yake ana masa wahayi daga sama, kuma wai yana karɓan magana daga sama." Kawai sai mutum tsaye, Annabi yana wucewa ya san da shi muke. Ai kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Falamma aba Annabi sallallahu alaihi wasallam alihatahum, haka ake rayuwa. Farko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara zagin allos cewa ba su amfanarwa, ba su cutarwa, shirme ne su, allati kanu ya'buduna min dunillah, wadda Larabawan ke bauta kuma bayan Allah, wa zakara halaka abaihim, ko Annabi ya ambaci cewa iyayensu halakakku suka mutu, yan wuta ne, alladhina matu kuffara, wadda suka mutu arna, nabi ce duk sun halaka suna wuta. Ghadibu lidhalika ashadda al-ghadabi, daga nan ne fa suka fusata da Annabi. Annabi ya kunno su. Wa auqadu ala rasuli wa ashabihi niran al-adawati wal baghdha, Suka ce to kuma yanzu ba zai yi ba, ba maganan izgili bane. Suka kunno wutar adawa da ƙiyayya da gaba ma Annabi da sahabban shi. Fa wathabat kullu qabilatin ala man fiha min almuslimin. Aka yi meeting, ya zamu hukunta su Annabi da sahabbai? Sai aka ce to kowa a kabilar shakon da suka musulunta, kowa ya hukunta nashi. Kun gane? Mu Hausawa mu hukunta namu, Yarabawa su hukunta nasu, Kanurai su hukunta nasu. Wa tafiqat tuhiquhum min amrihim usra. Daga nan ne fa sai zama al'amuran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara zama abu mai wahala wadda ba sa ɗauka saboda azabtar da su da ake yi. Fatadribu ajsadahum bisiyat. Da gaskiya abin da ake musu shine ana dukan su duka da bulaloli. Wa takwi abdanahum bin nari. Za a kamo mutum a ɗaure shi tam a jikin itace, a ɗaura hannunsa, a ɗaura ƙafafuwan shi, a sa ƙarfe a wuta sai ya yi jajawur, a zo ana zana mishi a jikinsa, duk zan yi ridda. Wa tadruhum ala rimali almultahiba fi ramda'i Makka. Za a kamo mutum a bari sai tsakiyar ranar garin Makka. Da yake garin Makka ka san sahara ce, da haka wajen da ya fi ko ina zafi, sai ya gama ɗaukan zafi sai a kama mutum ba riga, a ɗaure ma ƙafafuwa, a ɗaure ma hannaye, a tunkuɗe ka, sai dai ka ringa juyawa, cikin ka ya gasu, bayan ka ya gasu, baka isa ka zauna ba, baka isa ka tashi ba. Fa tafattaru qalbuhu asan alaihim walau atan ala ma yu'anuna wala yamliku illa an yaqula lahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyar shi sai ta fusata, hankalin shi ya tashi akan irin halin da sabon suka fada, amma babu abin da manzo Allah zai yi sai dai ya ce sabran sabran, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, fa inna mau'idakumul janna, ƙarshen makoku ce gidan aljanna. Shi annabin a lokacin ba a masa irin wannan sosai, saboda a farko Abbas na nan, na biyu Abi Talib na nan, na uku Khadija na nan. To sai zama baka isa ka taba annabi ba, kabila Khadija ba ta barka ba, ka taba sirikin su. Abi Talib yana daga cikin top mutane da suke da sai a garin Makka, kana taba annabi zai yi kanka, girman shi yasa ake annabi kara. Kun gane? To sai zama shi manzon Allah yana da wannan immunity, amma sauran da ba su da immunity sun sha wahala. Inda zalik, anan ne fa da manzon Allah ya ga sahabban suna shan wahala, ajina rasulu salawatullahi salamu alaihi li ashabi bil hijrati ila al Habasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai izini ma sahabban shi cewa su bar garin Makka, su yi hijira su kuma ƙasar Habasha. Akwai wani sarki a garin, arni ne, Najashi a lokacin, amma kuma dai bai yadda a zalunci wani a garinsa. Gashi Kristan ne a lokacin, bai musuluntan ba, amma bai yadda a zalunci mutum, shi bai da zalunci ba ko da bai musulunta ba. Fartahalat ilaiha da'ifatu minal mu'minin, sai aka samu wasu tawagan mu'minai suka yi hijira suka bar garin Makka suka tafi ƙasar Habasha. Mukallifina wara'ahumul ahla wal watan, da za su tafi, Allahu akbar kabiran, sun bar iyalansu, sun bar matsuguninsu. Kai ne fa da matarka da 'ya'yanka da gidanka da danginka da komenka da dukiyarka ka bari kai hijira. Muwaddi'ina al'ashirata was-sakan, sun yi bankwana da danginsu tunda sun ƙi musulunta, sun yi bankwana da mazauninsu, gidajensu da garinsu. Suna son gari, kuma gari kamar garin Makka ya fi kowane gari shiga rai, amma saboda tsira da addini haka aka haƙura. Farina bidinihim ila Allah, malaci suna masu gujewa da addininsu zuwa ga Allah dan su samu tsira gaban Allah. Wa kana fi diyatil muhajirin Uthman bin Maz'un wa ibnuhu wa akhawahu. Na daga cikin na gaba gaban da suka fara hijira akwai shi Usman bin Maz'un, akwai ɗansa As-Sa'ib, akwai 'yan wanshi guda biyun nan, duka sun hijira zuwa ƙasar Habasha. Malaci lam yamdi ala hijratil muslimina ila Habashati tawil tawil waqtin, hijirar sahabban annabi ne zuwa ƙasar Habasha bata ɗau lokaci ba, hatta ja'atuhumul akhbaru kadhibatan anna julla quraishin qad dakalu fi dinillah. Suna can sai aka yi wani propaganda, aka kitsa labarin ƙarya, aka ce su je su gaya musu cewa ai duk mutanen garin Makka ma sun musulunta, da aka su dawo babu matsala, su dawo kawai ba damuwa, su dawo, su dawo.
Kuma an yi plan ne don su dawon a ci gaba da azabtar da su kawai. Idan an ce musu an musulunta, za su dawo. Wani kuma akwai ta riwaya da ta nuna cewa an samu communication gap ne, misinformation aka yi. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin farfajiyar haram yana karanta Qur'ani. Kafiran garin Makka so sun kiwa Annabi, su ma suna jin Qur'ani dan sun san ba magana Annabi ba ne. Suna jin Qur'anin, suna jin Qur'anin. Annabi sai ya zo ayar da akwai sujjada. Annabi da ya sujjada, su kansu arnan ba su san lokacin da suka sujjada ba saboda daɗin Qur'anin. Wannan abin ne sai ake cewa ai tunda sun yi sujjada ma Qur'anin sun musulunta, sun musulunta. Wannan labarin sai ya haɗa gari, sai ji mutanen Habasha. Daka wa amanu bima unzila ala Muhammadi rasulillah. Kuma mutanen garin Makka sun imani da abin da aka saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ada kathirun minhum ila Makka. Da yawa suka ce ai ba amfanin da mun bar matan mu, mun bar yaran mu, mun bar rumfunan mu na kasuwa, mun bar sana'an mu, bari mu dawo, dama ai azabtar da mu da suke nisa muka tafi. Wa hum la ya'lamuna ma yukhabbi'uhu lahum alqadru min ibtila'i. Malik ce amma a hakan Allah sarki, ba su san irin tanadin da tukunya ta musu na tafasar masifa ba, ba sani ba. Ashe Allah sarki su ake su dawo a musu abin da ya fi na damu ne. An shirya daga sun dawo gaba ɗaya kashe su za a yi. Wa kana fi tsilatil aidina Uthman bin Maz'un. Malaci na daga cikin na gaba gaban dawowa still kuma Usman bin Maz'un. Wasu sun ki dawowa, kaman Ja'far ya ki dawowa, ya ce a'a, haba, ina da hankali na, ni fa sai na ji labarin ya zo ta hanyoyi daban-daban in samu tabbaci sannan musulunta mu koma ka in koma. Amma wai kawai daga jin magana ɗaya biyu, a'a, ba da ni ba wallahi. Amma shi bin Maz'un yadda ya fara tafiya haka ya fara dawowa. Wa amma in wudi'at aqdamuhum arda Makka, malai ce kankace mai suna zuwa garin Makka, kogi ne ai Maliya, suna sauka, hatta staqbalatum Quraish bi mithli ma wadda'atuhum bihi min ta'adibin wa tankil. Dama Qurayshawa sun ji labarin za su dawo, aiko suna dawowa Larabawa suka tare su. Su sun yi tsammanin tarayi na maraba, ai mun shiga addinin kuma me yasa kuka tafi a zuwa haɗa kai ba. Suna sauka a jiragen ruwa a Jidda kawai suka kama su. Malai ce suka ci gaba da musu sabon azaba, sabon uquba irin wadda suka musu suka bar gari. Wa halat bi min al'adha wa durri ma la yutiqun. Suka dinga azabtar da su, suna cutar da su. Malai ce abin da ma jikin ɗan adam ba zai iya ɗauka ba. Da irin wannan wahala zaka samu wani wawa soko sakarai kawai ya zo yana zagin wa'annan sahabban. Kai da akan addini ba taɓa marin ka ba, mari zagin ka ma wani ba taɓa ma. Fadaka Uthman bin Maz'un fi jiwari Walid bin Mughira sayyid Bani Makhzum. Usman bin Maz'un sai ya shiga ƙarƙashin kariyar Al-Walid bin Mughira, shine dama shugaban ƙabilar Banu Makhzum. Dama tun kafin ya tafi suna shiri sosai da shi. Kai jiwar shine ka ba mutum kariya. An kace na ba wani kariya, to ba wanda ya sai taba shi. Da kana ƙarshen kulawarka, ko da shi musulmi kai arni. Sannan wa akbari zu'ama'i Quraish, kuma yana daga cikin manya-manyan mutanen Qurayshawa. Wa walidi Saifillahi Khalid, kuma shine baban Khalid dan Walid, da shi kace Khalid bin Walid, ai ba shi Walid bin Mughira. Faqad kanat tarbituhu bihi ba'd awasir al-ariqati al-qadima. Abin da yasa kuma yadda ya shiga shin kariyarsa, tun da kafin musulunci ya zo, tsakaninsu akwai wata irin kyakkyawar alaƙa da zumunci da mutunci. Wannan shi Alwalid ya kalla ya ce na baka kariya. Amma ba haka ba, ya yana faɗa da addini kuma zai da shi ya shiga kariyarsa kuma ya ba shi kariya addini azabtar da shi. Asha Uthman bin Maz'un fi himal Walid bin Mughira. Usman bin Maz'un ya rayu ƙarƙashin kariyar Walid dan Mughira. Wa laqiya fi jiwarihi aqsa ma yatmahu ilayhi min al-islam wal amn. Malice kuma gaskiya a wannan kariyar ya samu kulawa sosai, ya samu dama ya yi addini cikin aminci. Abin da yake so na musulunci, na kwaɗayin ya addini cikin nutsuwa, Usman bin Maz'un ya samu. Saboda yanzu ba mai zage shi, Ba mai tsangwama shi, zai yi sallarsa, zai yi karatun Qur'ani, zai je wajen Annabi, zai ga ana dukan wasu, shi ba mai taba shi, yana ƙarshen kulawar Alwalid. Walakin lam yatib nafsan bi hadhihi himaya, amma kuma sai dai abun mamaki, sai ji a ran shi ya kasa nutsuwa da wannan kariyar da yake da. Me yasa? Faqad kana yunaggisu alaihi ma hayatuhu alwari'ata al'aminata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malaki cewa faqad kana yunaggisu alaihi hayatuhu, ya kasance yana rayuwar shi ta mishi kunci. Alwari'ata al'aminata anna Rasulullah, wadda shi yanzu gashi yana rayuwa mai aminci, yana rayuwa babu tsangwama, babu zagi, babu cin mutunci, babu duka, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yalqa min adha Quraish ma yalqahu, Annabi yana fuskantar matsaloli na cutarwa daga Qurayshawa. Ko da ba a dukan Annabi, ana tsansa zagi Annabi, an ce masa boka, an ce mishi matsafi, an ce mishi maƙaryaci, an ce mishi ɗan duba, an ce mishi kaza. Yana ji ana gaya Annabi wannan, shi kuma wanda ya sai zage shi. Wa ikhwatahu fi dinillahi yu'anuna min batshihim ma yu'anun, ga yan wanshi musulmai kuma suna fuskantar damƙa na azaba daga wajen kafirai, shi kuma ko ya tsaba wanda ya sunna masa dan alul ba zai bari ba. Mimma ja'alahu yattahimu nafsahu bil athiyati wal jubn, wannan yasa ya fara zargin kansa, anya kuwa a wannan kariyar da na samu, anya ban fifita kaina ba, anya ban zan marowaci matsoraci ba, anya ban zan rago ba, wa zafil iman, anya imani na bai yi rauni ba kuwa. Wa taqallabu ala narin hadi'atin min ta'adhibi dhamir, kuma sannan gashi ƴan uwana suna fuskantar azabi daban-daban saboda irin abin da suka yi na musulunci, ni kuma yanzu na samu aminci, sai ya zama kaman azaba ta ina ganin ana ƴan uwana ne, shi yasa na kasa nutsuwa. Fallatruk li Uthman bin Maz'uni alhadith an azminati nafsiyya hadi. Malik cewa bari mu bar wannan fagen, Uthman bin Maz'un ya ba mu labarin kuncin ran da ya ji a lokacin da kansa da kansa, hai su kala inda ya ce lamma ra'aitu ma fihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min bala, da kan shi yake cewa lokacin da naga irin bala'in da sahabba Annabi ke ciki, wa ana aghdu wa aruhu fi amani min Walid bin Mughira, ina ni kuma da kan fita da safe in je ko ina ba ruwan kowa da ni, in dawo da yamma ba ruwan kowa da ni, saboda ina ƙarƙashin kayan Alwalid bin Mughira. Qultu fi nafsi, a cikin raina sai na ce tabban laka yabna Maz'un, da kaina da kaina na zargi kaina na ce kai tir da kai, tir da ni ya dan Maz'un, innaka ta'ishu aminan, kana rayuwa cikin aminci, mutma'innan, cikin kwanciyar hankali, fi jiwar rajul mushrik, ƙarƙashin kulawa da kariya da makwabtakan wani arne, wan nabiyyu wa ashabuhu, ga kuma Annabi da sahabbai, yalqawna min al-bala'i wal adha fillahi ma la yusibuk, Annabi da sahabbai suna fuskantar ƙalubale da matsayi daga wajen arna, irin abin da suke sha na wahala, kai babu ruwanka, ba wanda yake zage ka ma. Inna fi dhalika la naqasan kabiran fi nafsika, yace wa kanshi wannan ai tawaya ce babba gare ka, yana gaya wa kanshi tawaya ce babba gare shi, wa da'afan khatiran fi imanik, kuma hadari ne mai girma ma imaninka. Thumma mashaitu ila Walid bin Mughira, daga nan kawai ne yanke kaina shawara, na tashi a ɗaya na tafi wajen Alwalid bin Mughira, na ce masa ya ba Abdul Shams, na ce ya kai baban Abdul Shams, laqad waffaita li bi zimmatika, haƙiƙa alƙawarin da kamun tabbas ka cika, walaqitu fihi maka as-salamata wal amn, kuma gaskiya a ƙarƙashin kariyar da ka bani na samu aminci, na samu kubutuwa, ba wanda ya mun kome. Walakinni, sai dai uridu an arudda ilayka jiwaraka, ina so in mayar maka wannan kariyar da ka bani, riƙe kayan ka bani buƙata. Qala Wali ibn akhi, Alwali sai ya ce ya dan dan uwana, me yasa zaka yi haka? La'allahu azaka ahadun min qaumi, ko dai cikin mutane na Banu Makhzum akwai wanda ya cutar da kai ko ya zage ka ne? Fa qultu la, sai nace wallahi babu, walakinni Athartu jiwar Allah ala kulli jiwarin. Nan ne takensa. Yace amma sai na fifita kariyar Allah akan kariyar kowa. Fala uridu an astajira bi ahadin ghairihi, bana so in samu kariyar wani in ba Allah ba. Qala idza kana la budda min dhalika. Alwalid sai ya ce to in dai ya zama dole dole sai an yi haka din, fantalik ma'i ila almasjid, mu tafi dai da kai mu je masallacin haram jikin Ka'aba. Fardut alayya jiwari ala mar'in min Quraish, ka maida min kariyar da na baka cikin Quraishawa, cikin jama'a, kama ajartuka ala mar'in min, kamar yadda a cikin Quraishawa ni ma na baka kariya. Ai yanzu da muka yi ni da kai, mutanen gari ba su sani ba, ai aka ci bilis. Yadda aka yi shi in public, a ji a maida shi in public. Fantalaqna hatta atin masjid. Shi tsammane shi wai Usman zai tsorata, yace kawai sai na bi shi, muka je masallacin Allah, masallacin haram. Faqala Walid, Alwalid sai ya ce ya qaum, ya ce ya ku mutane na, hadha Uthman bin Maz'un jaa yaruddu alayya jiwari. Gani Usman dan Maz'un ya zo yana so ya dawo min da kariyar da na bashi. Faqultu sadaqa. Sai shi Usman bin Maz'un ya ce sai na ce jama'a ku shaida gaskiya ya faɗa, na ce bani buƙatan kariyarsa yanzu. Wa inni wajadtuhu wafiyan karimal jiwari, kuma wallahi na same shi mutum ne mai cika alƙawari kuma sannan mai karamci wajen bani kariya, ya mun karamci. Walakin ni sai dai arattu Allah astajira bi ghairillah, ba na so na dawo masa da abin sai saboda ba na so in nemi kariyar wani in ba kariyar Allah ba. Farayattu alaihi jiwarahu, wannan yasa na ce masa na dawo masa da kariyar da ya bani ya riƙe, bana so, Allah zai kare ni. Qala Usman bin Maz'un, Usman sai ya ce thumma saraftu, daga nan kawai na juya na bar shi a cikin masallacin. Ba dai buƙatar sa aji bane yanzu, duk wanda zai kashe ni ya kashe ni ba, wanda zai dake ni dake ni ba, ba matsala kawai. Famarartu majlisin li Quraish, yace ina tafiya akan hanya sai na zo wucewa ta wajen majalisin Quraishawa. Tawassatahu Labid sha'ir, Labid mawaƙin nan yana ta zuba waƙa. Wa ja'ala yunshidu alqauma shay'an min shi'rihi wan nasu yasma'un, sai yake wa mutanansa wani baitin waƙoƙi, mutane sun sa kunne suna ta ji. Daga ciki sai yake cewa, faqala Labid, sai ya ce ala, ku saurara, kullu shay'in ma khala Allah batilun. Duk wani abu, duk wani abu in dai ka riga ka cire Allah, to shi koma me wannan abu sunan shi barna da wargi. Ba haka bane? Fa qultu sadaqta. Usman bin Maz'un sai ya ce sai na ce masa ka faɗi gaskiya duk da kai arne ne. Fa atba ya qulu, sai na ji kuma ya ci gaba da cewa wa kullu na'imin la mahalata za'ir, kuma babu wata ni'ima da ɗan adam zai shiga cikin ta watan wata rana watan wata na sai ta bar shi. Fa qultu, sai na ce kazabta, nan kuma ƙarya kake, inna na'imal jannati la yazulu. Ni'imar Allah, ni'imar aljanna ba ta kawuwa, in ka shiga tana nan ne, wa zillin mamdud. Da ka ni'imar aljanna babu ranar ƙari wata. Fastashata Labidun ghaizan, kawai Labid a take sai kunnu ya fusata. Me yasa yana waƙa an yi shiru ana jin shi, na zo na ƙaryata shi. Min kalimati hadhihi, saboda na faɗi wannan kalmar na cewa ƙarya yake. Wa qala, sai ce ya mashar Quraish, Labid sai ce ya ku taron Qurayshawa, wallahi ma kana yu'za jalisukum, bai dace ku gayyato ni in zo in muku waƙa in faranta muku rai kuma ku bar ni ana cutar da ni kuna kallo ba. Famata hadatha fikum hadha, yaushe aka samu irin wayannan mutanen cikin ku? Fa qala rajulun min alqawm, wani mutumi a wanda suke zaune gaban Labid sai ya ce inna hadha rajulun safihun min jama'ati sufaha'a, ai wannan wani mutumi ne wawa cikin mutanenmu da suka zan wawaye. Qad nabazu alihatana, sun yi watsi da allolinmu, wa fara dinana, sun yi watsi da addininmu. Fala yaghizannaka qawluhu, kada maganar shi ta bakanta ma rai. Fa aqbaltu ala rajuli alladhi qala fina wa fi dina ma qala. Shi mutumin da ya ari bakin Labid ya ci albasa, shi mai bakin magana, Usman bin Mas'ud sai ya je same shi, tunkare shi, ya ce masa wa talahaitu ma'ahu, ya ce muka Yi musayan zance da shi, ya faɗa na faɗa, na ce ƙarya kake, addinin ka ne addinin ƙarya. Ya ce addinin ne addinin ƙarya. Ya ce muka yi cacan baki, muka yi surutu. A falatamani latmatan asalat aini. Wannan mutumin ya fi ni ƙarfi. Ya ce wallahi sai ya mun wani mari, marin da ya mun fawu a ido, yana ɗauke hannunsa, ido na ɗaya gaba ɗaya sai ya tsiyaye, idon fashewa yi fa, wallahi jallaba, idon fashewa yi, mari ɗaya da idan ya fashe, ƙwallon idon fashewa, idan ya tsiyaye. Fama uttu ubsiru biha, yace daga ranan ban ƙara kallo da ita ba. Wa kana Walid ibn Mughira qariban minni, ashe taho da nayi, Walid dan Mughira ya biyo ni, yana kusa da ni. Faltafata ilayya wa qala, sai juyo ya kalli ni, sai ya ce min: Inna aynaka yabna akhi kanat wallahi ghaniyatan amma asabaha. Sai ya ce ya kai Usman dan Maz'un, ji Walid, ya kai Usman dan Maz'un, ai idanka ya fi ƙarfin a tsaya ana dukansa haka har ana zubda shi, ta fi ƙarfin haka. Faƙultu bal wallahi, Usman dan Maz'un ya ce a'a, na rantsi da Allah, inna aini sahihata la faqiratun ila mithli ma asaba uktaha fillah. Yace wani ɗaya da ma bata tsiyaye ba, ita ma tana buƙatan a tsiyaye da ta dan Allah ne. Ba an fasa wannan ba, to wannan ma so take a fasa ta in dai har akan Allah da addinin Allah ne. Wallahi ita ma a matsaki in zai fasa wannan ma ya fasa, gashi fasa ta ita ma. Kai wancan arna ya ga abin mamaki, ce wannan irin mutane ne, irin addini wannan, an fasa idan mutum yana cewa ɗayan ma a fasa in dai dan addinin sa ne. Faqala halumma yabna akhi. Usman Alwali sai yake shahada, dan uwana, ka dawo, fa'ud ila jiwari in shi'ita, ka dawo, kaga illar fita a ƙarƙashin kulawata, an fara dukan karan fasa ma ido, ka dawo, zan ci gaba da baka kariya, ka dawo ƙarƙashin kulawata. Faqultu, Usmanu sai ya ce inni la a'dilu bi jiwari llahi ta'ala jiwaran. Yace ai daga ganin nan ba zan taɓa kwatanta makwabtakar Allah ko kare Allah da kariyar wani ba. Ba na buƙatan kariyarka, ka riƙe awarka, ba na so. Yadda na ce na bari nan na bari, wai in kana tunanin wai dan an fasa min ido zan koma kariyarka, imani na mai rauni ne ai. Inda yanzu ne fa za a ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil walakin man sharaha bil kufri sadran, aka ce ai tun yaushe zaka ce ai larura ce, larura ce. ومن ذلك اليوم طفق أذى المشركين يشتد على عثمان بن مظعون. مالك daga ranan tsananin mushrikai ya ƙaru Usman bin Maz'un, wa yaqsu, ƙeƙashewar su ta ƙaru gare shi. Wa asbaha huwa wa zawuhu hadafan, sai zama da shi da ƴan wasu sahabban Annabi su ne target likinayati Quraish, linikayati Quraish, wajen cutar da Qurayshawa ke so su yi, wa batshihim, da kuma kamun da suke so su musu. Mimma hamalahu ala an yakuna fi tsari'atil muhajir ila Madina. Wanda yasa lokacin da za a hijiran Madina, yadda ya zama a can gaba gaba wajen Habasha, nan ma da yake yana cikin target din sai an kashe shi, ya ƙara hijira, nan ma ya bar garin Makka ya kuma garin Madina. Haka ya zauna a garin Makka tsawon shekara 13 ana azabtar da shi. Ai ko juran kwana 13 an san kayi jarumta ai. A ce kwana 13 kullum sai an dake ka baka bar waje ai kayi jarumta. Balle ba fa kwana 3, shekara 13 fa. Wa hunaka shahida ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alaihi wa ibnuhu wa akuhu Badran. Malici a wannan tafiyar Madina ne fa da shi da dan shi Sa'ib na cikin sa da ƴan uwan shi guda biyu da suka je yaƙin Badar. Fa ablaw fi sahatiha asdaqal bala'i wa akrama. Malici ka iya cewa a filin Badar in kana neman wadda suka taka rawar gani to suna ciki. Wa addu haqqallahi wa rasulihi alaihim, kuma sun sauke haƙƙin Allah da manzala da ke kansu. Wa kharaju minha ma'al muslimina muntasirina faizin, kuma haka suka yi nasara a filin Badar tare da manzon Allah sallallahu alaihi sauran musulmai. Wa ma huwa illa qalilun hatta marida Usman bin Maz'un marad al-maut. Malici ba a jima ba an dawo a Badar, Usman dan Maz'un ya fara jinyan mutuwa, wa faraq al-hayat, ya rasu. Falamma tsara khabar wafati ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokan da labarin mutu Usman dan Maz'un ya ji wa manzon Allah cewa Usman fa ya rasu, mada alaihi, annabi a take aka hankalin shi a tashi, manzon Allah ya sauri ya zo inda gawar take, wa mil'u jawanihi alhuzn, Zuciyar manzo Allah ta cika da baƙin ciki. Wa rafa al-mul'ata an jabinihi tahir al-aghar. Manzo Allah ya ga mayafin da aka rufe fuskar sa, Annabi ya ɗaga mayafin, ya kalli fuskar shi mai tsarki mai haske. Faqabbalahu, Annabi ya sumbance shi. Suma kabba alaihi maratan ukura. Manzo Allah ya Annabi da kanshi fa ya kifu akan gawar Usman dan Maz'un. Faqabbalahu saniya, Annabi ya ƙara masa kiss na biyu. Suma kabba alaihi, Annabi ya ƙara kifuwa a kansa. Kabbalahu thalitha, Annabi ya sumbance shi na uku aidan. Ka duba, Annabi ya sunku ya yi mara kiss ɗaya, ya mara kiss biyu, ya mara kiss uku. Wa idha dimu'un nabiyya al-karim sallallahu alaihi wasallam tatahaddaru ala wajhi al-mushriqi an-nabil. Kawai sai ga hawayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna saukowa daga kan kuncin manzon Allah, suna zuba akan fuskar shi Usman bin Maz'un. Fa baka man hadara min muslimin da bukaihi. Sabban da suke wajen suka fashe da kuka na hawaye saboda kukan da suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi. Malici radiyallahu anhu sahabi li Usman bin Maz'un ardahu. Wannan sahabin Allah ya ji kanshi, Allah ya yarda da shi, Allah ya kare yarda da shi. Wa ja'ala fi a'la illiyina maqarrahu wa ma'awahu. Kuma Allah ya sa aljanna maɗaukakiya makusanciyar Allah ya ce makomarsa. Faqad athara jiwarallahi ala kulli jiwarin. Haƙiƙa ya fifita dukkan wani maƙwabtaka, dukkan wata kariya akan kariya Allah. Kariya Allah tafi dukkan wata kariya. Wato insha Allah za mu tashi Ka'ab bin Malik, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab dan Malik wanda yana daga cikin mawaƙan Annabi. In aka ce mawaƙa, ba wanda ake buga ganga fa, to masu yin rera baitin waƙoƙi, an gane? Allahumma.